Assalamu alaikum wa rahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. Da fatan kowa yana lafiya. So kafin mu shiga cikin wannan bidiyon mu fara, ina muku congratulations CEX miners, wato wanda suka yi mining ɗin CEX, ina muku congratulations duba da dogon lokaci da aka ɗauka mun ji shiru, kuma kowa zan ce ya ji shiru. So alhamdulillah, yanzu an samu manya-manyan maganganu akan shi wannan CEX ɗin. So kwanaki na yi bidiyo, kuma ce jiya da shekaran jiya na yi bidiyo wanda na ja hankalin mutane akan yadda ake yi, saboda majority mutanen mu za su rasa mining ɗinsu saboda ba su san yadda ake yi ba. So kamar yadda kuka sani, sun ce light camera snapshot. Yanzu haka an yi snapshot, first snapshot capture. Sun riga da sun yi first snapshot. Snapshot ɗin nasu ƙwara biyu za su yi, wanda kuma ina tunanin dukansu a cikin wa'innan satin ne za a yi, ko kuma a cikin sati biyun nan kafin mu fita dai wannan shekarar. Wanda wannan shekarar bai fi saura kwana 5 ba yau zuwa 6 mu fita cikin shi insha Allah. Muna fatan sabon shekarar da za ta zo ya sa sada mu da alkhairin da ke cikinta, sharrin da ke cikinta kuma Allah ya kare mu da shi. So wannan shine. Idan muka shiga za mu ga sun ce "The clock is ticking for the second snapshot and is coming soon." Suka ce suna magana ne akan already sun yi snapshot ɗinsu na farko. Suka ce the clock, lokaci yayi, ticking for the second snapshot, lokacin yin second snapshot yayi, and is coming soon, kuma yana nan zuwa nan ba da daɗewa ba. Kun ga kenan, kamar yadda na faɗa muku, a cikin wannan satin za a iya yin second snapshot. Suka ci gaba da cewa "No worries, this is your chance to step it up." Kar ku damu, wannan lokaci ne, chance ne, dama ce da zaka ƙara level kuma ƙara wani mataki. Every tap, every move, every strategy matters more than ever. So wannan suna magana ne akan har yanzu kana da sauran dama da zaka samu time na yin wannan mining ɗin nasu, na yin wasu activities a ciki wurin ka samu wasu abubuwa da yawa, ka samu allocation da yawa. Suka ce cewa "Keep pushing because the next chapter is just around the corner." Suka ce ku ci gaba dan next chapter, wato next snapshot, yana nan kwanan nan. Stay sharp and stay ready. Ku tsaya da kyau kuma ku tabbata kuna aiki da kyau. So inda suka ci gaba da cewa "My crypto journey." So kamar yadda ku sani, masu tambaya na kuma akan wai wanne za su yi aiki da shi, akwai wanda suke tambaya na wanne za su yi aiki da shi, CX Power Tap za su yi aiki da shi, ko kuma CEX coins, ko kuma crypto balance. So a cikin wannan bidiyon, a ƙarshen wannan bidiyon, in dai ka kalla tun daga farko har ƙarshe, za ka ji da me za su yi aiki. Suka ci gaba cewa "Hello friends, it is me back with a quick but important diary entering." Nan suka yi ƙara yin wani posting ne on December 23 kenan. Suka ci gaba da cewa "Today I learn why verify your account is such a big deal." Suka ce sun koya wani abu na verifying your account babban dama ce gare ka. A don haka insha Allah an jima zan yi bidiyo akan yadda ake verify ɗin account, wanda I think har na ma yi shi, kawai dai posting ne ban yi ba. So har yanzu dai idan dai kuna bibiyan wannan channel ɗin sau da ƙafa, a musamman wurin subscribing da liking da kuma comment a ƙasan wannan bidiyon, hakan zai taimaka da na ɗaura bidiyon kuma ku gani kuma a muku notification. Suka ce "After talk", bayan magana, "Why bro, why bother, but now I see how it give platform score, unlock extra features like higher limits and help build trusted crypto community." Na idan na lura suna magana ne "I see how keep platform score, unlock extra features like higher limits and", nan suna magana ne akan wai daman kamar like a platform ɗinsu na cex.io kenan, yadda yake da kyau wurin a security da kuma unlocking extra features da suka ƙara yi yanzu haka, higher limits and help build trusted crypto community, kuma hakan zai taimaka ya yi building ɗin community a waɗanda suke bibiyan su. Kusan wannan CEX ne a exchanger ce mai matuƙar amfani, wanda ta fara ne tun asali 2013, wanda an yi mining ɗin Bitcoin a cikin wannan exchanger ɗin. So har yanzu tana aiki, duba da bata a dai santa ba ne sai yanzu. Suka ci gaba cewa "The best part, cex.io makes the process super simple. A few click and you will all set." Nan suna magana ne akan yadda a mining ɗin nasa yake kasancewa. Duk ba kwa buƙatan ku ji wannan. Abin da ya kamata shine mu je ɓangaren a cikin mining ɗin mu ga me ya kamata in nuna muku a ciki, duba da listing insha Allah muna sa rai ba zai wuce sati ɗayan nan za a gama komai ba, saboda akwai maganar da suka yi since this month ma, akwai maganar da suka yi a cikin handle ɗinsu ko kuma a roadmap ɗinsu, inda suke cewa su fa gaba ɗaya listing ɗinsu da komai da komai ɗinsu ba zai fita ba, za a shiga 2025 ba. So kun ga wannan na nuna mana cewa a cikin wannan lokacin za a gama duk wani abu da kuke tsammanin za a yi shi. Don haka kowa ya dage ya yi. Akwai wanda ya tambaye ni yake cewa wai dole sai ka kai level 10 za ka zama eligible. Wannan labari ne, duk wanda ya ce sai ka kai level 10 za ka zama eligible, a ƙarya yake ma gaskiya, kuma ce kawai dai bai san harkan ba ne, duba da babu kyau ƙaryata mutum ko ya kai tsaye, amma dai bai san dai abin da yake ba kawai. So that is why. So wannan shi ne.
Idan kuka lura, za ku ga cewa a shi CEX ɗin gashi na yadda ake yin sa. Sannan akwai wannan coins ɗin, akwai crypto balance, akwai kuma power CEX da ake bamu. Mutane suna ta tambaya na, so wannan sako ne zan baku kamar yadda suka faɗa mana. Su ma ce mana suka yi nan gaba za su faɗa mana. Amma zan faɗa maka wani abu kafin mu je ga inda, kafin ka lura da maganar su, kafin ka lura da maganar su, ka fara lura da wannan magana cewa sun ce su ma ɗin har yanzu ba za su faɗa mana ba, amma za su faɗa mana kwanan nan saboda tambayoyin da ake musu. So amma shawarar da zan baka, dole ne ko wannan zaka tara shi, ba crypto balance ba. Ko da a ce wannan CS Power Tap ɗin, zan nuna muku yadda ake tara shi, sannan zan nuna muku yadda mutum zai tara wannan. Yadda zaka tara wannan crypto balance ɗin naka, in kana da guda 200 ko nawa kake da shi, zaka dawo wannan ɓangaren convert. Yanzu ina da ƙwara shida, bari in claiming na scout ɗin nan. Ina da ƙwara shida yanzu, ƙwara 20 yanzu. So zan sa click 20. Muna yin wannan bayanin ne saboda wasu su fahimta, domin wani ba zai taɓa ganewa in ba a mashi dalla dalla ba. So gashi na sa 20, kun ga balance na guda 20 ne. Idan balance ɗinka bai kai ba, kar ka sa haka. Iya yawan balance ɗinka za ka sa. So sai ka yi swapping, duk ƙwara 20 yana nufin 1.8 million ne. Gashi nan kuna gani dai. So kai tsaye zan taɓa converting. Wannan bidiyon na wannan CS ɗin na yi shi ya kai sau uku a cikin wannan channel ɗin, amma duba da yanayi, saboda mutane wasu ba su sani ba, na ce ya kamata a ce an ci gaba da nuna. So bayan mun taɓa, za ku ga cewa coins ɗin ya ƙaru zuwa 86. Kuma idan muka koma ɓangaren level ɗin nan, wannan coins ɗin shi ke sa kana samun level da yawa. Kun ga daga 50 million shine zaka samu 8 million, daga 100 million shine zaka kai level 9. So ba damuwa, duk level ɗin da kake, ka ƙoƙarta ka yi je level na gaba. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Sannan maganar listing kuma, kamar da na faɗa muku, insha Allah ba zai wuce cikin satin nan ba kafin mu shiga cikin next year insha Allah. Wanda snapshot kuma zai kasance shi ma cikin satin nan. A don haka nake ba ku shawara da ku ci gaba da yin wannan CS ɗin, ku dage da yin sa. Sannan kuma a ƙarshe zan nuna muku yadda ake mining na power CEX ɗin, yadda ake tara shi. Shi yadda ake tara shi, zaka zo nan ɓangaren mining ne, nan inda aka sa mine. Idan ka zo ɓangaren mining, sannan akwai tasks, ku je ku yi, yana da amfani. Idan ka zo ɓangaren mining, kun ga ga wannan an ce spend 1 million. Idan na yi spending 1 million, za a bani 47,000 CEXP. So wannan shine hanyar da ake tara wannan wato CEXP. Yanzu za ku ga actual balance na CEXP, ina da 1.1 million ne. So abin da ya sa nawa ya ƙaru, saboda na zo na ta siyan wa'annan abubuwan. So yanzu gashi nan zan siya da kanku ku gani. Zan siya na 70. Idan na siye shi na 500,000, za a ban plus 13,000 CSP. So ya akwai ɓangare ɓangare, akwai ɓangaren mining, ga ɓangaren power tap. Yadda kuka san lokacin da aka yi Hamster, akwai ɓangaren da za ka yi unlocking kala kala, akwai business. Kun ga wannan yana da arha. So idan ko wannan ya muku tsada, za ku iya zuwa ku duba mai arha, mai sauƙi daga ciki. Kamar yadda kuka ga wannan, za ku ga cewa an sa legal entity. Za mu taɓa clicking a kansa, za mu ga cewa idan muka sayi na 18, za a ba mu 1000 CSP. Muka spending coins ɗinmu kenan, mun yi spending coins, za mu ta siya. Haka za ka yi ka tara shi ba tare da ka sha wahala ba. So wannan shine hanyar da ake tara CEXP kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka tara shi da shi da wannan coins balance. Wannan crypto balance ɗin like suna badawa ne, kuma shi wannan crypto balance ɗin ko da yaushe zaka iya samun shi kamar yadda ka sani. So wannan dai yana da matuƙar amfani ka tara shi, ka zo ka sayi wa'innan mine ɗin. Saboda idan ka ce za ka tara coins ba za ka siya ba, kamar kana wahalan banza ne. So wannan shine a daidai na zo ƙarshen wannan bidiyon. Ina roƙon ku da kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Wassalamu alaikum wa next video. Masu buƙatar joining group ɗinmu na Telegram, link yana a ƙasan comment ko a description. Za ku iya taɓa ku je group ɗinmu, ko ka je Telegram kai searching Musi Tech TV, ko kai follow ɗinmu a TikTok da Instagram da dai sauransu. Wassalamu alaikum wa next video.